Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da My New Science School sashen English. Ci gaban darussan mu na My Dictionary kashi na biyar. Darussa da muke fassara muku kalaman Turanci. A yau muna chapter na biyu, lesson na biyu. A wannan chapter ɗin muna magana ne akan kalamai da aka gina su da harufa guda uku kacal. Yau za mu yi magana akan ko kuma za mu ƙara muku kalamai 20 kan na jiya. Don haka idan muka haɗa kalaman jiya da na yau, muna da kalamai 40 kenan waɗanda suke ƙarƙashin wannan chapter. Shi yasa muka ce a 20 na biyu shine second a 20. Idan kana so ka ga waɗannan darussa daga na farko, ma'ana daga ma a two letter words, kana iya samun waɗannan darussa gaba ɗaya a YouTube channel namu mai suna My New Science School a cikin playlist mai suna a My Dictionary. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye a kan kalamai guda 20 na yau, ɗauri a kan na jiya. Kalmar mu ta farko a yau ita ce kalmar GUN. GUN kalma ce da ake kiranta da gun, ma'ana kiranta a Turanci za ka ce gun. Abin da gun ke nufi shine bindiga. Idan ka kalaman Turanci da UN, yawanci wannan UN ɗin yana karantuwa ne kamar AN. Don haka a nan muna da GUN, kawai kamar yana nan a GAN ne a kiran a N haka a kiran Hausa kenan. Idan aka ce gun a cikin Turanci, ana nufin bindiga, bindiga dai da muka sani. So muka ce a misali na farko, "The police has a gun", ma'ana ɗan sandan na da bindiga. Sai muka ce "I saw a gun", ma'ana na ga bindiga. So wannan gun a nan yana nufin bindiga wanda muka sani. Sai misalin mu ta gaba, ko kuma ce kalmar mu ta gaba, ita ce kalma HIT, ma'ana hit. Idan aka ce hit shine buga, kaman karo. Ma'ana duk wani abun da ya ƙunshi wani abu nan na tsaye, wani abu kuma ya zo ya buge shi. Wannan ana nufin hit. So hit na iya zama misali ƙarfe da ƙarfe, ƙarfe ya bugi ƙarfe. A'a, wani lokaci ma har duka na mutum ana iya ce masa hit. To idan muka ce "Don't hit anyone", ma'ana kada ka buge ko kuma kada ka bankaɗe kowa. Bankaɗa ko bugu shine ma'anar hit. Misali na gaba shine "He will hit the ball", ma'ana zai daki ƙwallon, ma'ana zai shot da ƙwallon dai a taƙaice. Sai misalin mu na gaba, ko kuma ce kalmar mu ta gaba, ita ce HOT. Idan aka ce H, idan aka rubuta maka HOT, kamar yadda muka yi dai a baya, muka ce za ka fassara irin kalamai da suke zuwa da tsarin nan kawai a Hausa. Ma'ana in ka ga baƙi wasali sai baƙi kawai Hausa, irin Hausa za ka yi. Nan sai mu ce hot. Fassaran hot shine zafi, ɗumi shine hot. Amma ana nufin asalin zafi, ba ɗan ɗumi, ana ce masa warm. Idan zafi ne za a ce hot, ma'ana zafi. So the tea is hot. Shayin da zafi yake. Tea shine shayi. It is very hot today. Yau ana zafi. To amma a nan zafin ana nufin na yanayi. Yau akwai zafi, garin da zafi, za ka ce today is hot. Sai kuma misali na gaba. Kalma ta gaba ita ce JOB. Wannan ana nufin job, kamar dai kiran Hausa. Fassaran shine aiki, ma'ana aikin da za ka yi a biya ka shine job. Nan aka ce "I got a new job." Na samu sabon aiki. Samun aikin yi kamar irin aikin kamfani, a aikin gwamnati, waɗannan su ne ake ce musu job. Misali na gaba shine "My job is hard." So my job, ma'ana aikina, is hard, da wahala. Hard a nan yana nufin tauri. Sai dai ok, in aka ɗauki kalmar hard haka kawai ana nufin tauri, amma idan ya zo irin na bayani akan wani abu Yana iya nufin wahala, kamar yadda muka yi aiki da ita a nan. My job is hard, ma'ana aikina na da wahala. So hard na nufin wahala a wannan wuri. Sai dai ran da ka ga wannan kalmar ka ce, ko kuma aka ce maka wani abu ne aka ce is hard, ma'ana ana nufin dai tauri. Sai kalma ta gaba ita ce kalmar KEY. Wannan kalmar, duk da cewa ga ta zo da fasalin baƙi, wasali baƙi, ba za ka yi kiranta da irin kira da muke yi a Hausa ba. Kamar ka ce key, ba zai yi ba, sai dai ka ce key. Wannan zai kai mu ga misalin da muke bayarwa a cikin darussan koyon karatun Turanci. Muka ce duk inda ka ga YE a ƙarshe, yana nufin I ne da ɗan ja. Misali, za ka iya zuwa ka ga key, za ka ga knee da sauransu. Knee ɗin yana zuwa kamar wurin rubuta money, M-O-N-Y, kuɗi, money. Za ka rubuta knee ɗin a matsayin N E da kuma Y. Wannan kalma tana nufin makulli, key, asalin makulli. So this is the key. Ai wannan shine makullin. I lost my key. Na yadda makulli na, ma'ana ya ɓata mun. Lost ana nufin ɓata, yaddawa duka. So I lost my key, na yada makulli na. Kalma ta gaba ita ce KID. KID a nan na nufin, ko kuma na kirawuwa kamar irin Hausa, kid. Kid na nufin yara. Yana iya ɗaukan ma'ana da yawa, amma in aka ce kid ana nufin 'yan ƙanana, kamar ka ce 'yan ƙanana, ta iya yiwuwa na mutane, a'a, na dabbobi da sauransu. Amma in aka ce kid haka yadda aka saba yanzu, ana nufin yara. So yara kamar na mutane kenan. The kid is playing, ma'ana yaro na wasa. So kid haka yana nufin yaro. Idan da an ƙara s ne, shine zai ce za a kira shi da kids, kamar yadda na fassara shi na ce yara. So kid haka kaɗai yana nufin yaro ɗaya don babu s ɗin nan. The kid is playing, yaron na wasa. Kid is laughing, yaron na dariya. Laughing, ga yadda ake rubuta laughing, kar ka je ka rubuta wani abun da ya kama da haka. So ga yadda ake rubuta laughing kamar yadda kake gani. Misalinmu na gaba shine a kalmar da ta zo da LAW. Wannan LAW, kamar yadda muke gani, ba za ka kira shi kamar kiran Hausa ba, dalili da wannan zai kira wani a matsayin law. Idan aka ce law, ana nufin doka. Dokan da ka sani shine law. So he broke the law, ya karya dokar. Wannan broke ɗin nan ana nufin kaman karyawa na kara. To amma mu ɗin ma dai in muna magana akan doka, muna magana ne akan kaman karya kara, ma mu ce ya karya doka. A Turancin ma dai ya karyan suke nufi, amma wannan kalman karyawan ita ɗin ne ake amfani da ita wurin karya kara, karya itace, karya wani abu mai tauri duka. So he broke the law yana nufin ya karya dokar. The law is strict. Strict ana nufin da tsauri, tsauri. Ma'ana kamar ka ce ka wannan abun ya cika tsauri. So the law is strict, ma'ana dokan nan da tsauri take. Kalma ta gaba ita ce kalmar da aka samu daga LAY. LAY za ta karantu mana a matsayin lay, lay. So AY da kuma EY a ƙarshe za su zama kaman I ne. Ma'ana idan ka ga LAA, misali NEY, za ka ce ni, kamar yadda nan kuma ya zama lay. So muka duba da A ɗin yana zama kaman E ne, ba kaman E ne ba asalin I ɗin nan ba, ma'ana lay ne ba li ba. So za mu fassara wannan kalmar a matsayin ajiya, kwantar. So idan muka ce Please lay the book here, ma'ana ajiye littafin nan. Amma lay na nufin kaman kwantarwa ta wani fannin. So za mu iya cewa kwantar da yaron ta amfani da lay. Ma'ana ka ajiye wani abu dai a kwance shine ma'anar lay. So please, don Allah, lay the book, ajiye wannan littafi, here, a nan. So misali na gaba shine she will lay the cloth, ma'ana sutura, za ta ajiye wannan sutura. Tufa shine cloth ko sutura. So misalin mu na gaba, ko kuma ce kalmar mu ta gaba, ita ce LOT. Idan aka ce LOT ana nufin da yawa. Da yawa shine lot. Wannan kiran Hausa ne kai tsaye. Za ka ce lot. So a lot of people came, mutane da yawa sun zo. Lot na nufin da yawa. People mutane, came come ne a lokacin da ya wuce. Ma'ana zo, in an zo, zo za ka ce come. Idan kuma an riga an je din za ka yi aiki da came. Ma'ana ya riga ya zo. Za ka ce ya zo jiya, ba za ka ce he come yesterday ba, ka ce he came yesterday. I have a lot to do. Ina da abun yi da yawa. I have a lot. Ina da da yawa, to do na yi. Ma'ana ina da abun yi da yawa. Ma'ana ayyuka sun mun yawa. Man, M-A-N, wannan na nufin mutum. So idan aka ce the man is tall, ma'ana mutumin mai tsawo ne, shine tall yana nufin tsawo. A man came here, ma'ana wani mutum ya zo nan. Idan muka ce the man ana nufin mutumin, aka ce the man is tall, mutumin na da tsawo. Amma da aka ce a man nan kuma ana nufin wani mutum daban wanda ba a san maganin shi ba. Ma'ana a man came here, mutum ya zo nan. Kalmar mu ta gaba ita ce kalma da aka yi ta da MAP da ke nufin kuma da ke karantuwa a matsayin map, ma'ana taswira. Look, kalli, at the map, kalli wannan taswirar, shine look at the map, ma'ana kalli taswirar, kalli taswirar shine look at the map. Misali mu na gaba shine this map is useful, ma'ana wannan taswirar na da amfani, wannan taswirar na da amfani. Use shine amfani, useful mai amfani. Kalmar mu ta gaba ita ce kalmar da aka yi ta da NET, aka ce net. Net na nufin raga, raga shine net. To, sai aka ce the fisherman has a net, ma'ana mai kamun kifin yana da raga, ma'ana ragar kamun kifi kenan. Sannan the net caught fish, ma'ana the net caught fish. Caught ana nufin catch ne a lokacin da ya wuce. Idan muka ce caught a nan muna nufin ya riga ya kama. So catch shine kama ko za a kama duk wani abun da bai wuce in ba a in maganan ba ta wuce ba. Caught a nan kuma yana nufin an riga an kama. So wannan ya zama past tense kenan. Misali mu na gaba shine NOT. Wannan not ana nufin a'a ko sam sam. So idan na ce I am not, ina nufin a'a ni fa, ma'ana a'a ni fa. So idan ka ce I am not ready, ma'ana ina nufin sam ban shirya ba. Ready ana nufin shiryawa. I am not ready, ba a shirye nake ba. Is it not good? This is not good. This ana nufin wannan, is not baya da, good ina nufin kyau. So muna nufin baya da kyau shine it is not good, baya da kyau. Zan iya ce maka it is not, this is not good. Wannan okay. Zan iya cewa this is not a good phone. Wannan ba waya ta gari ba ce ko kuma ba wayar kirki ba ce. Misalin mu na gaba shine misali da aka samu daga NOW. Za ka karanta shi a matsayin now, ana nufin yanzu. Idan na ce Come now ina nufin zo yanzu. I am busy now. I am busy, ina cik ina mana ina kan uzurruka yanzu, mana ina kan uzurruka yanzu. Ina ce busy ina nufin mana ayyuka sun min yawa. Now ina nufin yanzu. Kalmar mu ta gaba ita ce kalmar da aka samu daga OLD, ana nufin old, ko kuma kiran shi old, ana nufin tsoho, old. So idan na ce he is old, ma'ana ai tsoho ne. He is old ma'ana tsoho ne. This house is old, wannan gidan ya tsufa ko kuma tsoho ne. Kalmar mu ta gaba ita ce kalma da aka yi ta da OWN. Wannan ana karanta ta a matsayin own, own, ba on kai tsaye ba, amma own, on. So abin da take nufi a nan shine a mallakan, mallakan. So idan na ce my own, mallaka na. Idan na ce your own, mallakar ka, domin you yana nufin kai. In na ce your na nufin naka, own mallakarka. So kamar na ce ai naka ne ko kuma mallakarka ne. So in na ce your own ina nufin mallakarka. So in na ce I have my own car, ma'ana ina da mota mallakina, ina da mota mallakina. She lives on her own, ma'ana zaman kanta take yi. She lives, tana zama, on her own, kanta na kanta, ma'ana tana zaman kanta. Misali na gaba ita ce kalmar da aka samu daga PEN. Ana fassara wannan kalma a matsayin alƙalami, abin rubutu. Yadda ake kiran kalmar shine pen. Pen na nufin alƙalami, abin rubutu. Alƙalami ko kace abin rubutu ko biro. I have a pen, ma'ana ina da abin rubutu, ko in ce alƙalami ko in ce biro. The pen is blue, ma'ana pen ɗin, ma'ana alƙalamin blue ne, kamar yadda kake gani nan. Wannan shine kala blue. A shuɗi shine blue. Wannan kalan dai da kake gani nake rubutu da shi, wannan shine blue. Wannan ja, wannan kore. So the pen is blue na nufin ai abin rubutun shuɗi ne. Kalma ta gaba ita ce kalmar da ta zo daga PUT, wacce take nufin sa. Kiran da kuma shine put. Put yana nufin sa, ka sa wani abu a wani wurin. In na ce put it, ina nufin sa shi, here a nan, ma'ana sa shi a nan, sa shi nan shine put it here. Idan na ce I will put the book down, ma'ana zan sa littafin ƙasa, ma'ana zan ajiye littafin. So wannan an yi amfani da wasu yanayi na magana ne wanda I will put the book down. Putting something down yana nufin aje abu. Shine put down yana nufin aje abu. So I will put the book down, ma'ana zan sa a littafin nan ƙasa. Down na nufin ƙasa, book na nufin littafi, put na nufin sawa, will na nufin zan, I na nufin ni. Zan ma'ana ni zan aje littafin a ƙasa, ma'ana zan aje littafin a taƙaice kenan. Kalmar mu ta gaba ita ce kalmar da ta zo daga RUN. Kiran yana nufin ko ana karanta ta da run. Run shine yadda ake kiran karanta ta asali, sai dai yadda zaka ji mutane ke karanta ta yadda muka saba shine run, amma kiranta shine run. Idan muka tuna a baya mun karanta wata kalma wacce aka rubuta ta haka, muka ce ai wannan gun za ka ce. To muka duba un ɗin irin shi ne aka yi a nan. To don haka kaga shi ma ya kamata ya karanta a matsayin ran, shine yadda ya kamata a kira shi, ma'ana ran. Amma yadda za ka ji jama'a ke kiran shi shine run. So I run fast, ma'ana ina gudu da sauri. I run fast, ina gudu da sauri. Na ce kiran shi run ne kawai don yana mun sauƙin kiran run ne, shi yasa nake ma kiran shi daidai. Akwai wasu kalaman da in ka ce za ka karanta su daidai yadda Bature ke kiran su, Sai ka ta shan wahala da harshen ka. So amma wannan yana da ɗan sauƙi, shi yasa nake karanta shi da ran. So za ka ce "I ran fast." Ka yi kiran Turawa kenan. Za ka kuma ka ce "I run fast", ma'ana ina gudu sosai. Run shine gudu. Amma irin munan irin Turawa, run za ka ce. So misalin mu na gaba, ok, fast na nufin da sauri. Misalin mu na gaba shine "The boy can run." Yaron yakan yi gudu, ma'ana yaron zai iya gudu, shine "The boy can run." A misalinmu na gaba kuma na ƙarshe shine sit. Idan aka ce sit, ana nufin zauna. Idan na ce maka sit, zauna, down, kamar ƙarin bayani ne. Kawai dai ƙarin bayani ne. Down na nufin ƙasa, zauna ƙasa. Sai dai ba wai ana nufin in aka ce haka ba wai ana nufin wani abu ne daban ba. Sit kamar dai mutum ya ce maka me. Idan ya ce maka me, sai wani mutum na biyu kuma ya zo ya ce maka menene. So ina da mai me bambancin waɗannan biyu, me za ka ce mu? Kaga duka dai kusan abu ɗaya ne. Dai wannan shine kammalallen ko kuma ce cikakken yadda ya kamata a ce an faɗa. So don haka a nan sit down yana nufin zauna, sit ma yana nufin zauna, sai da sit down shine cikakken bayani. Misali na gaba shine inda aka ce "I sit here", ma'ana ai nan nake zaune. I sit here, nan nake zaune. Da wannan ne muka kammala ko kuma muka cika kalamai 20 na yau. Fatan a ka fahimce su kuma ka ƙaru da su, ka haɗa su ko ka ƙara sa wasu kalamai kan kalaman da ka sani a baya. In har ka ƙaru kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin, har kullum abin da muke buƙata bai wuce ka yi mana like, ka yi comment da wani ansa da tambaya ko ansa da kake da shi, ko ka yi subscribing, ka buɗe notification, daga ƙarshe ka yi sharing lesson namu a ga wasu masu amfana. Idan kana buƙatar waɗannan darussa daga farko, kamar yadda muke ta faɗa, za ka same su a YouTube a My New Science School, sannan ka yi searching My Dictionary, ma'ana ka nemi My Dictionary a playlist, za ka samu waɗannan darussa gabaki ɗaya. Sannan idan kana so ka shiga ajuzuwanmu da muke gudanarwa ta WhatsApp, kana iya amfani da wannan namba ka yi mana magana ta WhatsApp. Mun gode. My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu ci gaba da bayanin mu na a 3 letter word. Mun gode.